Hangen Dala ba shiga birni ba.
Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ce ya gaza gane inda tsarin demokradiyyar wannan lokaci ya dosa da baya iya samar da ci gaban a zo a gani ga al'ummar ƙasa. A yayin da ake ci gaba da takaddama kan wanda zai zamto mataimakin gwamnan Kano, ahalin siyasar Sanata Barau Jibrin sun ce ya zama wajibi a yi karatun ta nutsu don gudun ɗaukar kara da kiyashi. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce idan har tsallaka titi shine cin amanar siyasa, da wani ido za a kalli 'yan Kwankwasiyyar da aka kai su zuwa jam'iyyar ADC mai musabaha?
Yanzu 'yan Kwankwasiya da suke 'yan Kwankwasiya da aka bar NNPP, ko gaya musu za a bari ba ba. An ci amanar su ko ba a ci amanar?
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ce wajibi ne mulkin demokaradiyya ya samar da ci gaban a zo a gani ga al'umma ta fuskar tattalin arziki da sauran al'amuran da ya yi daidai da muradin talakan ƙasa. Yayin ƙaddamar da wani rahoton bincike da Jonathan Foundation ta yi mai taken ƙarfafa alaƙa tsakanin demokaradiyya da ci gaban tattalin arziki a Najeriya, Jonathan ya ce ana kwatanta ɗorewar demokaradiyya da irin ci gaban da ta samar wa ƙasa, musamman a fannin tattalin arziki. A don haka ba wai iya shirya zaɓe ko baiwa jam'iyyu dama shine kaɗai demokaradiyya ba, ginshiƙinsa shine tabbatar da 'yan ƙasa na samun ci gaba ta kowace fuska. A cewar sa, tattaunawa kan demokaradiyya na ƙara zama mai mahimmanci a duniya yayin da ƙasashe da dama ke fama da matsalolin tattalin arziki, rashin tsaro, rikice-rikicen zamantakewa da kuma raguwar amincewa da hukumomin gwamnati. Wasu lokutan, iji tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, yakan tambayi kansa game da irin ci gaban da demokaradiyya ta haifar a wannan ƙasa, sai ya ga akwai koma baya ta wasu ɓangarorin idan aka kwatanta da ƙasashen da ke tsarin demokaradiyyar. Wannan dai ba shi ne karan farko ba da aka rinka jiyo wasu jagororin al'umma na makamancin waɗancan ƙorafi, domin kuwa hatta masana da sauran ɗaiɗaikun al'umma na irin wancan kiraye-kiraye na cewa ya kamata mulkin demokaradiyya ya zama mafi amfanuwar al'umma ta kowace fuska. Ko da dai Bahaushe na cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, domin kuwa yayin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ke kira wajen saita batun tattalin arziki, har yanzu tana ƙasa tana dabo dangane da dambarwar tsakar gidan jam'iyyar ADC mai musabaha. Yayin wata ganawa da sashen Hausa na BBC, an jiyo guda cikin masu ikirarin shugabancin jam'iyyar, wato Nafi'u Bala Gombe, na cewa ya kamata a fahimci irin tsarin da yake kai na shigo da matasa a dama da su.
Su ya su a can suka je suka yi ce ga yadda suka tsara za su yi da wadda mu ba su zauna da mu suka yi wannan abun ba. Mu dai mun gaya musu a zo a bi ka'ida, in ka shigo gidan mutum ka same shi ka bi ka'ida, amma suka tsara wa kansu cewa za su ba mu mukami kaza, za su yi kaza, amma sun taking over illegally.
Ka yi maganan cewa kai babban burinka shine ku kawar da wannan jam'iyya mai mulki ta APC, amma mutane da dama na zargin cewa kamar APC ne ma ta dasa ka a cikin ADC ka janyo rigingimu.
Wannan zargi ne wadda ba su da hujja a kanta. Ni dai na farko sun shigo jam'iyyar nan sun same ni, kuma duk duniya ta san mutanen nan daga ina suka fito, me ya faru daga jam'iyyunsu, irin waɗannan rigingimu suka je suka tayar a jam'iyyunsu ya kai ga sun fito daga jam'iyyunsu suka shigo mana da rigima. Zan iya cewa sun shigo ne domin su farraka jam'iyyar ADC.
Kun ce kuna so ku ƙwace mulki daga jam'iyyar APC. Tun da kuka fara wannan abin, rigima kawai kuke a tsakaninku. Ta yaya za ku iya haɗa kai ku kawar da jam'iyya mai mulki?
Ni yanzu abun da yake Bana shine waɗannan dattawa da suka zo suna faɗa da mu ɗin, idan kika kalle su gaba ɗayansu, daga mai shekara 88 sai mai shekara 75 sai mai shekara 90. To don haka lokaci yayi da za mu nuna musu cewa su yi haƙuri, su ba mu mu matasa dama mu zo mu duba gyara ƙasar, fuskanci ƙasar, mu jagoranci gyaran ƙasar nan.
To me za ka yi da zai bambanta ka da waɗannan manyan da kake cewa ba su taɓa ka abin kirki ba?
Za mu ba wa matasa dama. Duk wanda ya wuce shekara 55 ba za ka yi takara a jam'iyyar ADC ba.
Honorable Nafi'u Bala Gombe kenan, guda cikin masu ikirarin shugabancin jam'iyyar ADC. Kuma duk da wancan tsatsige da ɗaya ɓangaren ke samu, akwai waɗanda ke ganin sara da sassaƙa ba zai taɓa hana gamji toho ba. A wani martani kenan da shugaban ADC Media Forum Ibrahim Amas Flyover ke yi.
ADC nasara, nasara sai ma Allah. Ina gode maka da kai mana baiwa da ni'ima wanda shigan Madugu wannan jam'iyya mai albarka, domin irin ɗimbin nasara, kwamfutocin ma gaba ɗaya sun yi nauyi. Mai tashe kiyayi mai zamani, lokacinsa ne, zamaninsa ne. Sannan wasu ƙananan 'yan kuyakuye da ji kuna surutu ko ya je Abuja, ai da injiyar Rabi'u Musa Kwankwaso ne akan ci gaban talaka ko kuma za a rena talaka hankali, to a shirye yake je ko ina, saɓanin iyayen gidan wanda yawanci wasu kwaɗayi man da suke son a kira su domin su ringa ɗan samun na goro. To shi ya wuce irin wannan siyasa. Duk rufin asirin da Allah yake wa ɗan adam, Allah ya wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya. Da wannan nake gargaɗa gurgu mai fulo, ina jin ƙananan maganganu da kake da cewa wani kuna gode wa shugaban APC na ƙasa, kuna gode wane ne. Ai mu ba za mu yi mamaki ba, za mu je ta tarar da mu je mu. To da wani ido za ka kalli federal government ɗin, da wani ido za ka kalli Kano State? Ba irin adawa da ya rufe da ƙaharu. Yau sai muka je ka ɗauko intelligent report ɗin naka, kaga daga yanzu mun san intelligent report ɗinka na dan biyan buƙatar kanka da kai da wanda kake gadarar su kuke yi. Sannan godewa Abba Awalu Sarari domin irin gwagwarmaya da nasara da wannan jam'iyya tamu da ya dawo, muna mai waldan waldan a yawun ADC Media Forum a matsayin na shugaba wanda karamar hukumar mu ɗaya da shi. Ina mai fatan alkhairi, Allah ya kawo babban rabo, domin mutum ne mai daraja mai kamala wanda nake addu'a Allah ya kawo babban rabon da zai gudana a hannunsa domin ci gaban talakan karamar hukumar Kumbotso da matasa da ayyuka, da musamman irin titin na Rimin Hanza da aka yi biris aka kimuna. Mun kira ga gwamna, mun kira wane ne, saboda kawai aiki yawanci ya zama idan ba a cikin birni ba, ba abin da ya shafi gwamnati da gefen garurruka. Sannan yanzu ka duba maganar ruwan shan nan, gwamna ya yi biris, sai dai a ce an ka tura, an ka tura, marasa turan a'a a sama suka makale ko a ƙasa suka makale, murasa wannan. Da ƙarshe ina jinjina wa 'yan gwagwarmaya 'yan ADC nasara. Sannan dukkan wanda ya ga zai iya gaya Madugu magana, to a shirye nake domin mai da raddi mafi zafi.
Ba wai iya Ibrahim Amas Flyover ba da ke zaman shugaban ƙungiyar ADC Media Forum, hatta mataimakinsa ma dai Lawan Baka nake Ciromawa ya shigo da faɗin wajibi ne su yi godiya tun da dai an yi yunwa halin kowa ya bayyana dangane da wanda ke da al'umma a jihar Kano.
Ganin yadda wai gwamnan jihar Kano ya dawo ba shi da wasu mutane da suka zo suka rako shi. To da yadda Allah da ikon Allah, dama mutanen nan na Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne, kuma ya tafi da kayan su. APC ka tafi da hoti ho, wai ka duba irin tafiyar da aka yi, amma wai masu tallan fiyo wata ne za su iya ratsawa. Ka duba yanda aka ƙwace ma zaɓe, kotu ta tabbatar da kai, muka je taro ka tun da kwanan ɗan gora zuwa stadium ɗin Sani Abacha. Ka duba tun ƙarfe 10 ka zo, sai da muka kai ƙarfe 2 na dare sannan ka kai stadium ɗin Sani Abacha. To tabbas yau ka zo kai musu kwacen APC, mun tabbata bai shiga da kowa ba. Yau gashi ana rigingimin wa za a ba mataimakin gwamna. Kana cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi yake juya ka. To Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ai ba shi yake juya ka ba. Yanzu kaga Abdullahi zai zo ya juya ka, kaga Bola Ahmad Tinubu zai ya juya ka. To saboda haka da yadda Allah da ikon Allah, 2027 za mu samu mu rangada gwamnatin nan ta tarayya da ƙasa, za mu samu mu rangada gwamnatin jihar Kano da ƙasa, saboda ADC ita ce tafiyar wacce za Ta taimaki al'ummar Najeriya da yadda Allah da ikon Allah. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za mu raka kabila. Sanata Rufa'i Sani Hanga, irin aikace-aikace da kake yi a Kano Santar, kai ka fidda mu daga kitso daga cikin wuta. Ɗau dan majalisar mu na Kura Madobi da Garin Malam, Umar Yusuf Dattukura, mai abubuwa na alkhairi da ba za su lissafa a Kura Madobi da Garin Malam ba. Ka gaji mahaifinka, dama mahaifinka yayi wannan kujera. To saboda haka Umar Yusuf Dattukura, muna tare da kai 100% a Kura Madobi da Garin Malam da yadda Allah. Saboda haka kai ne ka kama transformi, titika, kai empowerment da ba su lissafa. Yau a Kura da Garin Malam, Zakariya Alasa, ka ci taliyar ƙarshe. Yau gidan ruwa na ƙaramar hukumar Garin Malam an fitar da statement a majalisa, to wai ina kuɗin nan suke? Yau a ƙaramar hukumar Garin Malam Local Government, Aminu Salisu Kadawa, kai ma ka zama. Yau wa'anda suka taimake ka a wannan harkar baka taimake su ba. Yau irin su Mustapha Kadawa, irin su Lawan Baka nike ciro ma, irin mu ba za su lissafa a ƙaramar hukumar Garin Malam. Gashi ka je ka ciyo bashi.
Lawan Baka nake Ciromawa kenan, ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar ADC. Babban batutu wanda ake ganin dai ya mutsa hazo a siyasar Kano bai wuce raba gari da aka samu tsakanin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba da kuma jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Lamarin da ake ganin hakan ya taka rawa matuƙa wajen zazzafar hamayya tsakanin 'yan aci daɗi lafiya da kuma 'yan wuya ba ta kisa. Sai dai kuma cikin wasu jawabai da gwamnan Kano ya yi, an jiyo shi na cewa idan har tsallaka titi shi ne batun cin amana, to fa yana da tambaya kan waɗanda ake shirin yi wa fafa lolo a tsarin Kwankwasiyar.
Yau maganar da muka faɗa, dalilin da ya sa muka bar NNPP, aka ce mun ci amana. Yau wannan hanyar da aka bi aka fita daga NNPP. Yanzu 'yan Kwankwasiya da suke 'yan Kwankwasiya da aka bar NNPP, ko gaya musu za a bari ba a yi ba. An ci amana su ko ba a ci amana? Yau da yana ƙara gaya muku, wallahi lazim ba mu da laifi ko guda ɗaya. Mun ba da shawarwari, jam'iyyar nan ga inda ta mu mun hango ƙaton dutse ake tunkara, muka ba da shawara mu kauce wa dutsen nan, mu bi hanya, ba a yi ba. Shi kuma wanda yake maƙiyin namu na da na ƙarshe, wanda ya ba mu wahala a zaɓe, wanda yake Gandujen nan dai shi ya ɗora shi, yau kuma an janyo shi an ce shi ne mace. Shin an ci amana Kwankwasa ko ba ci? Yau mataimakin gwamnan jihar Kano wanda aka taho da tiket ɗaya, ba laifin da aka yi masa. Asali ma ni har yanzu takardar tasa wata zo hannuna ba, ban san ma ina take. Ni har yanzu ya shiga ya damalmala abubuwa, yau gashi baya nan. Amma shi duk abin da ya sa yi wannan saboda ya kau da ni ne ya hau kujera, Allah kuma bai baya da. Kuma muna nan daram har sai wa'adin da Allah ya mana ya ƙare. Duk wa'adin da Allah ya rubuta mana shine gaskiya, kuma mun runguma. Kuma in yayi ba wanda ya sai dora, ba wanda ya sa. Yau mataimakin gwamna ya al'umma masu sha'awar gurin, masu biyayya, kowa sai rububi ake, sai rububi ake. To yau wanda ake ganin shine babban maƙiyin 'yan Kwankwasiya, shi aka ɗauko yanzu aka ce shine za a ba takarar gwamna. Rana ɗaya ya shigo, yau shi ake gurumi shine ɗan takarar gwamna. Shin an ci amanar Kwankwasa ko ba a ci amanar? Shi mataimakin gwamnan da ya banni yake kwaɗayin kujerar gwamna, me ya yi? Wani laifi ya yi? Don me ba za a ba shi takarar gwamnan jihar Kano ba? Shin an ci amanarsa, an masa mutunci ko ba a yi masa?
Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano. Da alama dai waɗancan jawabai sun ɗauki hankalin dattawan jam'iyyar irin su Dattijo Sani Garka Ɗan Batta da ke cewa dama sun san za a zo wannan gaba dangane da zargin wofantar da tsohon mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo.
Dan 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 an yanka ta tahi, abinda babba ya hango, yaro ko ya hauri mi ba zai hango ba. Na gaya wa dufute gwamna Aminu Abdulsalamu, kakka yadda ka bi Kwankwaso. Ya ce me dalilin shi? Yawwa, ya ce Abba zai maimaita domin komai ake so yayi. Duk alkawarin da aka ɗauka na NNPP da bakinsa ya faɗi Kwankwaso, ya ce Abba ya cika, saboda haka zai maimaita. Amma in ya gama, a cikin malamai za su ɗauko ɗaya su bahi, ko kuma 'yan siyasa su ɗauko wani su bahi. Kaga a nan na ce baka gaban Kwankwaso.
Ina ji kamar da wasa nake. To sai gashi yanzu Kwankwaso ya janwo Gawuna, ya janwo Kabir Gaya. Wannan a Santoriya ta kudu, wannan a Santoriya ta tsakiya. Ɗaya ɗan takarar gwamna, ɗaya mataimaki.
Amma ina baba ya samu wannan labari?
A zatona nake gaya maka. Kaga ina magana Aminu to kwanor keke. Kai maza ka dawo ka zo ka sami Abba Kabiru Yusuf ka ce kayi kuskure. Yanzu bin da kai wa Kwankwaso ga Kwankwaso ma budurci. Ya ɗauko Kabiru Gaya da Gawuna. A nan zai bai ɗaya gwamna, ya bai ɗaya mataimakin gwamna. Saboda haka ka dawo ka zo ka baiwa mai girma gwamna uban gidanka haƙuri, da yake mai haƙuri ne a cikin kwamishinoni, tunda da akwai ba a baya ba a baka ɗaya. Don haka dan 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 abin da babba ya hango yaro ko ya haure mi ba zai hango ba. Yau idan na gaya muku Kwankwaso tun da yawa Abba budurci, to kai waye dubute ba zai baka budurci ba.
To amma wani butulci ya baba?
Yauwa, shi ne fa aguguwar Buhari ya ci sanata wanda za a ci ba tare da kaɓar da ko 1000 ba, amma ya ce yana jin kunyar Kwankwaso ya tafi sanata ya bar a ƙasa, ya sauka daga sanatan ya bai Kwankwaso, shi ya zauna a ƙasan shekara 4, amma da yake Kwankwaso mai budurci ne, to ga yawa Abba, to kuma gahi ya kuma yi wa Aminu Abdulsalamu. Yanzu kai Aminu fam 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 ba kai ba takarar gwamna.
Da kalaman na Dattijo Sani Garka ɗan Batta za mu jingine wannan batu, alabashi nan gaba kaɗan ma sake waiwayen wannan gaba, amma kafin sannan bari mu leƙa ƙaramar hukumar Kura, inda hadimin shugaban ƙaramar hukumar kan harkokin yaɗa labarai, matashi Alamin Sani Ɗan Hassan, ke ban gajiya a madadin shugabar matan wannan yanki.
A madadin human leader ta ƙaramar hukumar Kura, Hauwa'u Shehu Dan Hassan, lakabin Hajjayyan Momo, ta ce miwa matasa godiya bisa taro mai girma gwamna da suka yi a ranar Asabar bayan dawowarsa daga garin Abuja, wanda aka taro shi tun daga airport zuwa gidan gwamnatin jihar Kano. Lalle mai girma gwamnan jihar Kano ya ga soyayya, ya ga ƙauna, kuma an nuna mai girma gwamna cewar jam'iyyar APC ake a jihar Kano, domin mata da matasa an fito an nuna wannan soyayya. Human leader ta ce a kowa godiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Ta ce a ƙara miƙa saƙon godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa soyayya da inuna shugaban ƙaramar hukumar Kura da tawagarsa, wato Alhaji Rabi'u Babina Ƙarfi, domin a wannan rana ta Asabar ya gan shi ya kuma jinjina ƙaramar hukumar Kura, yana tabbatarwa da ƙaramar hukumar Kura cewa lalle an nuna masa soyayya kuma tahi ce, dan da kansa mai girma gwamna yake gaya wa shugaban ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Rabi'u Babina Ƙarfi, na ganka. To saboda haka wannan ta tabbata ƙaramar hukumar Kura jam'iyyar APC ake ƙarƙashin jagorancin Alhaji Rabi'u Babina Ƙarfi. Human leader ta ƙaramar hukumar Kura, Hauwa'u Shehu Dan Hassan, ta ce a gaya wa matasa maza da mata na ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Rabi'u Babina Ƙarfi ina nan da tanade-tanade na alkhairi waɗanda za a amfanar da matasa, a gina rayuwarsu, a ba su aikin yi, a ba su sana'a, kuma da aikace-aikace na raya ƙasa wanda shugaban ƙaramar hukumar Kura zai yi da yardar Allah a nan gaba ba da jimawa ba. Human leader ta ƙaramar hukumar Kura, Hauwa'u Shehu Dan Hassan, ta ce mu ƙara gaya wa mata da matasa a ci gaba da jajircewa wajen yaɗa manufar jam'iyyar APC a lungu da sako na ƙaramar hukumar Kura. Ina so in amfani da wannan dama na bayyana wa duniya ɗan takarar majalisar tarayyar da zan mara a baya shine Muhammad Salisu Jarma, Jarman Kaba kuma Sardaunan Kura, domin ɗan mazaɓata ce ta ɗan Hassan, kuma shi zan mara a baya, kuma da yardar Allah a jam'iyyar mu ta APC shi za a tsaye takara, kuma in Allah da za mu yi nasara a Kura da Madobi da Garin Malam.
Ficewar Alamin Sani Dan Hassan ke da wuya, sai ga shugaban ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida ta ƙaramar hukumar Kura, wato Abdullahi Dan Azumi Zage Zage, ya shigo da nuna farin ciki dangane da batun shugaban ƙaramar hukumar ta Kura, Honorable Rabiu Suleiman Babina, da ya ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta hudash.
A madadin shugabancin APC Media Forum na ƙaramar hukumar Kura, muke daɗa miƙa saƙon farin cikin mu ga ainihin mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kura da magoya bayansa baki ɗaya. Mu muke daɗa miƙa farin ciki bisa al'amari da Allah ya kawo mana shi, kuma Allah ya wanke mana shi. Hakika mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kura, kana fama da makiya, amma Allah ya mana maganin su, domin a yanayin da kake ciki na ƙoƙarin ka gudanar da ƙaramar hukumar Kura ayyukan ci gaba na alkhairi, wanda wasu mutane makiya waɗanda ba sa so suna so su ta kawo mana tarnaki domin ba sa so su ga ci gaban da kake kawowa na alkhairi. To Allah ya Su mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kura, Allah ya kawo ka wannan karamar hukuma don ka ciyar da al'umma gaba. Saboda haka ka mai da hankalinka akan aikin al'umma, ba wai aikin da 'yan bakin ciki suke mana, domin aikin ka ya fito inda jama'a suke ta maka fatan alheri, ake ta maka addu'o'i. Babu shakka mu nasara ce a gurin mu irin wannan ƙalubale da muke samu, domin da ita kake kaiwa matakin da ya kasance baka kai ba har Allah ya kawo ka kan wannan kadami. Saboda haka muna ta godiya ga ainihin al'ummar mu na karamar hukumar Kura, wanda da wannan abu ya same mu suka ta nuna mana alshini da damuwarsu kasancewar wannan al'amari Allah ya kawo mana shi, to Allah ya kawo mana ruwan wanke shi. Hakika karamar hukumar Kura tana nuna farin cikin ta bisa mukiya da suka samu a gaba, kuma Allah yake mana maganin su. Lalle wayannan mukiya yanzu sai kusan inda kuka sa kanku. A Honorable Rabi Abubakar Suleiman Karfi dan zaki ne, ya riga ya girma, sai dai ku yi haƙuri.
Abdullahi Ɗan Azumi Zage-zage kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum ta ƙaramar hukumar Kura. Shi kuwa matashi Imrana da Kasoye shigowa ya da yabo ga sakataren ƙungiyar sakatarorin jam'iyyar APC a ƙananan hukumomin jihar Kano 44, batun da yake cewa ƙwarya ta zauna a gurbinta.
Wannan samun nasara ga mai girma sakatare Alhaji Kabiru Sani da ya yi zama shugaban sakatarori na jihar Kano gabaki ɗaya, domin mutum ne gogaggen ɗan siyasa, mutum ne wanda ya san aiki, mutum ne wanda ya san abin da yake yi a siyasance, mutum ne wanda ya yi aiki a Abuja, ya yi aiki a National Assembly, kuma mutum ne ya kama siyasa tun daga matakin mazaɓa ya zo local government, kuma yau gashi har ya zama sakatare na Kura. Saboda haka Alhaji Kabiru Sani, ka ci gaba da aiki, ci gaba da gahi suya ranar sallah. Kuma ina kira ga sakatarori na jihar Kano, ya kamata ba wannan bawan Allah haɗin kai, domin mutum ne ɗan siyasa, mutum ne gogagge, mutum ne wanda yake riƙe jam'iyyar nan, ya riƙe ta matsayin shekara 4, kuma ya riƙe jam'iyyar nan tsakani ga Allah, kuma yau gashi an ɗora har ya samu ci gaba, ya zama shugaban sakatarori na jihar Kano. Saboda haka mai girma gwamna, wannan sakatare a waiwayo shi, kuma a waiwayo sakatarori na portfolio local government, domin mutum ne wanda na san zai kare mutuncin jam'iyya, zai kare mutuncin sakatarorin jam'iyya na jihar Kano. Alhaji Kabiru Sani Kura, ya zama wajibi mu ƙara gode maka yanda kake nuna kishinka, yanda kake yin ƙwazo wajen jam'iyya ta ci gaba, yanda kake yin ƙwazo wajen mai girma gwamna ya samu nasara. Saboda haka ina kira da ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, wannan bawan Allah a riƙe mana shi, domin goga ne, ka san aiki, wanda in Allah ya so da iri-irin su su ne nan za su sa mu kai ga gaci, domin suna aiki ba dare ba rana. Ina ka fito aikin jam'iyya Alhaji Kabiru Sani, ina za ka je aikin jam'iyya Alhaji Kabiru Sani, ya zama wajibi in ce maka.
Imrana daga Soye kenan daga ƙaramar hukumar Garin Malam. A ƙaramar hukumar Madobi kuwa, cikin batun koman gwamnan Kano zuwa jam'iyyar APC, an jiyo matashi Abdulrashid Sabi Kanwa na faɗin suna ganin alfanun wancan sauyin shiƙa.
Saboda abubuwa na alkhairi gashi nan suna ta fitowa waɗanda a da ba ma samun su, kamar mu a ƙaramar hukumar Madobi a Kanwa a unguwar mu ta Yola, kiraye kirayen da na daɗe ina yi, yau gashi alhamdulillah cikin yardar Allah ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Madobi ya samar da sabuwar transformer a wannan unguwa tamu. To babu abin da zamu ce musu sai godiya, sannan kuma muna daɗa ba da shawara akan a ci gaba da fito mana da ayyuka na alkhairi waɗanda za mu yi alfahari da su. Tabbas haka jam'iyyar APC take, jam'iyya ce ta a yi wa jama'a aiki daga sama har ƙasa.
Ma ɓangaren shi gwamna, wani irin ci gaba za a iya cewa ya samu shigarsa jam'iyyar APC?
A ba ka gani kullum gwamna shikenan a tafe, yau yana wannan gidan ruwa, gobe yana wannan gidan ruwa. Na zo gidan rediyon nan ya fi so a irga akan faɗar matsalar ruwa, gashi gwamna ya miƙe tsaye a kanta yana so ya magance ta. A Kano ba mu da matsalar da ta damu al'umma kamar matsalar ruwa. To gwamna gashi ya dage sosai yana so ya magance wannan matsala.
Ko matsalar hanyoyin da a baya kuke ta kiraye-kiraye yanzu ya kauke?
Su ma alhamdulillah gwamna ne mai ɗaukan shawara kuma ana ba shi shawara, yana da irin mu waɗanda muke fitowa mu faɗi matsalar al'umma. Sannan kuma muna ƙara kira na musamman da yawun al'ummar ƙaramar hukumar Madobi, Kura da Garin Malam akan Dr. Abdullahi Isa Ƙauren Mata ne ya fito mana takarar ɗan majalisar tarayya a wannan yanki. Duk da yake dai akwai kiraye-kiraye na matasa da ake masa kan mai girma gwamna a mai kujerar kwamishinan matasa Mustapha Rabiu Kwankwaso da ya ajiye, a mai wannan kujera da Dr. Abdullahi Isa Ƙauren Mata saboda ya cancance ta. Dama mu a ƙaramar hukumar Madobi shine shugaban matasa, sannan kuma wannan kujera kujera ce ta ƙaramar hukumar Madobi. Madobi kuma kowa ya sani Madobi cibiyar adawa ce, saboda nan ce cibiyar Kwankwasiya. Ya kwa kamata lalle a mayar da wannan kujera, kuma in za a yi ta a ƙaramar hukumar Madobi ba wanda ya cancanta yake jagoran matasa kamar Dr. Abdullahi Isa Ƙauren Mata.
Abdurrashid Sabi kan kenan, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Madobi. Batun wanda za a sanya a gaba ya zamto mataimakin gwamnan Kano na ci gaba da ya mutsa hazan siyasar jihar, musamman da ake ganin kowane ɓangare na buƙatar waccar kujera. To amma kallo irin na jagoran 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin kuma babban hadiminsa, wato Kwamrad Adamu Abdullahi Karkasara, na ganin ya kamata a yi karatun ta nutsu don gudun yin kitso da kwarkwata ko ma dai ɗaukar kara da kiyashi.
Matsayar da muka ɗauka dai tun asali, tun da mai girma Sanata Barau Jibrin ya ce ya haƙura da takarar gwamna, tun da gwamna ya shigo zai mara masa baya, zai tsaya tsayin daka, kuma ya kira gare mu da muke gudanar masa da wannan harkoki na midiya da dukkanin dakarun mu, ya ce duk abin da muke masa akan ya nasara akan takarar gwamna miyo mai girma gwamna. Haka muke a tsaye, ko ba mu taɓa ja da baya ba, ko ba mu taɓa sa wani sharaɗi ko ka'ida ko kaza sannan miyo mai girma gwamna ba. A tsaye muke mu kare mutuncinsa, mu yadda da shi, mu yi abin da ya kamata akan mai girma gwamna. Kuma alhamdulillah, mai girma gwamna, addu'o'in da muke yi Allah ya fara amsa, domin bakin gwamna ya fara budewa. Mai girma gwamna, kiran da muke gare ka, ka nutsu. Kai da ka rabu da Kwankwasa, kake da confidence, ka rabu da Kwankwasa, ka yage, ka sami yanci, baka tunanin Kwankwasa zai kawo maka matsalar cin zaɓe, saboda ka yadda Allah shi ke bayarwa. Ballantana kuma a ce akan deputy gwamna wasu mutane su fito suna razana ka, in baka ɗau wani ba ba za ka yi kaza ba, in baka ɗau kwana ba sai an yi kaza. Tun da ka iya rabuwa da Kwankwasa, ba wani mutum da zai iya razana ka ko ya tsorata ka. Ka tsaya ka nutsu, ka ɗauki mataimakinka wanda zai zo ya tsaya tsayin daka. In ka kai shi gaban yan fansho su karɓe shi, ba za su ringa kallon sa a matsayin wani mutum da ya zalunce su ko ya cuce su ba. In ka kai shi gaban ƙananan hukumomi, ma'aikata ba za su ce an cuce su ko an musu yanke yanken kuɗi ko lokacin su ba a ba da fansho ba ko an gilla kaza ko ana kai duka. Ka tsaya tsayin daka, ka nutsu, ka ɗauki mataimaki nagartacce, mutumin kirki wanda zai tsaya ya abin da ya kamata. Kuma muna kira kada wani mutum ya zo da wani yawun ƙungiyar Barau, wai Barau ko Tinubu ko Barau Abba ko Barau wani Sha'aban ko a'a. Dukkanin mu mutanen Barau mun miƙa wa gwamna. Gwamna, ka nutsu, ka ɗauki ɗan takara nagartacce, kai ka ɗauko nutarar wanda in ka ɗauke shi ma wasu ba za su ji ƙaiƙayin ka ɗauki wani ba. Wannan ko ka ɗauki wani, ka ɗauki wanda zai taimaka maka ka yi nasara a cikin gwamnatin ka. Da haka ba da yawun mu ba, duk wanda ya je yana magana wai a ɗauki wani waye waye ana wani in ba a yi kaza ba, duk ba da yawun mu. Da haka muna kira mutanen mu su tsaya tsayin daka, su gaba da ba mai girma gwamna haɗin kai yanda ya kamata domin mu cimma nasara.
Kwamrad Adamu Abdullahi Karkasara kenan, jagoran 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.